Mutumin da yake so ya samu zaman lafiya, ɗora marar lafiya akan abu guda huɗu. Na farko, ɗora shi akan yawan istighfari, ɗora shi akan yawan azkarus saba wal masa. Magana cikin azkarus saba wal masa akwai addu'ar da muhimmancinta ya kai ga manzon Allah da kansa yana addu'a ma kansa Allah ya bashi lafiya. Annabi yakan ce Allahumma afini fi badni, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi Basri, la ilaha illa ant, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa ant. Malamai da yawa suka ce duk wanda ya riƙe addu'an nan, in kana da cuta sai Allah ya warkar da kai, in baka da cuta sai Allah ya baka kariya. Daga bakin Annabi Muhammad. To dora shi akan addu'an safe da yamma. Lazim kwanciya da alwala. Hadisi ya inganta daga Ibn Hibban, Abdullahi dan Umar, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin littafin Tariqul Hijrataini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo kwanciya da alwala, Allah na turo mala'ika yayi gadin sa tsakanin fatar jikinsa da mayafi. Ga manzon Allah ya tabbatar cin hadisi ingantacce, duk wanda ya zo kwanciya karanta ayatul kursi ba abin da zai sako ya cuce shi har shedan. Ga manzon Allah ya ƙara tabbatarwa wanda ya karanta amanar rasulu ta isar masa. Ga ummina Aisha tace manzon Allah duk lokacin da ya zo kwanciya yakan hada hannunsa ya karanta qul uku, falaki uku, nasu ya shafa tun daga kansa har ƙasa. Ya sa ma mai littafin Siyarul Alamin Nubala ya tabbatar da cewa lalle lokacin da annabi ke cutar ajali, ummina Aisha sai ta kama hannun manzon Allah ta karanta ta shafa. Malamai suka tattauna me hikimar haka, tace ta san hannun annabi ya fi nata daraja. To duk wannan fa kariya da rigakafi manzon Allah ya baka. To in ka dora mara lafiya akan wannan, wallahi ka samu zaman lafiya. Sai dai abubuwa biyu da malamai suke gani, za a karanta masa Qur'an, dan Alqur'ani shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Dan ma kuma sun kasu kashi uku. Wasu na ga me yasa aka ce haka, wasu na ce kuma a'a babu laifi ayi haka, saboda shi magani dama akwai nassi akwai tajruba. Shi kuma tajruba in babu shirka babu bid'a halal ne. Malamai suna yawan ganin cewa duk lokacin da zaka yi mutum ruqya akan jinnu, ka gane aljani yana da yaudara kala huɗu. Akwai masul jini da'im, akwai masul jini ta'if, akwai kulli, akwai juz'i. Akwai aljanin da ba a jikin mara lafiyan yake ba, kewaya shi yake yi. Akwai aljanin da kuma cutar ya sa masa yana gefe yana kallo, kana masa wani abu zai dawo ya sake sawa. Akwai aljanin da kuma taɓa wani ɓangaren jikinsa ya yi. Akwai aljanin da kuma shi kullum yana jikinsa, duk lokacin da aka yi wani ƙoƙari sai ya cutar da shi. Ya sa ma Dr. Abdulna'im yake ganin cewa mutumin da ke da cutar jinnu yake amfani da magani, in har maganin ta shari'a ce to labudda sai an samu jarabawa, cutar za ta ƙaru. Ƙaruwar da za ta yi shine abin da yake jikinta zan yi azabtar da shi dan ya ji bayi son maganin ya samu zama da shi. Shi yasa suka ce karanta Qur'ani shine sababi wanda zai fitar da shedani a jikin marar lafiya. Magani kuma shine zai warkar da cutar da shedanin ya sa wa mutum. Ai ba a gane yana da aljani ba sai sanadin cuta, saboda babu nassin da ya gwada aljani ana ganin sa. Sai dai manzo Allah ya ce za su iya zama cikin wasu dabbobi, ya sa ma aka hana abu kamar haka. Manzo Allah ya ce kashi an hana kai tsarki da shi, domin abincin aljanu ne. Kashin dabbobi, kashin dabbobinsu ne, abincin dabbobinsu ne, abincin dabbobinsu kashin dabbobinmu. Kana jefar da kashi, shi tamkar ya ga wani abinci ne kawai zai ɗauka ya ambaci sunan Allah ya ci, domin aljanu sun gayyaci manzon Allah. Manzon Allah ya musu wa'azi suka ce to abinci ya mana karanci, me za a halatta mana? Ya ce dai na goga kashi dan adam ya jefar, ku ɗauka ku ambaci sunan Allah shine abincin ku. Shedanunsu kuma suna cin abinci tare da waɗanda suke cin abinci ba bismillah. Yasa manzon Allah ya ce kar ka ci abinci da hagu, ka ci da dama. Kar ka sha ruwa a tsaye, ka sha a zaune. Kar ka shiga bayan gida sai ka yi addu'a. Kar ka kwanta sai ka yi addu'a. Kar ka fita daga gida sai ka yi addu'a. Kar ka shiga sai ka yi addu'a. Kar ka zubar da ruwan zafi, inji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, domin zubar da ruwan zafi a wajen ƙazanta akwai shaiɗanun da za a cutar da su. To jama'a, idan muka fahimci waɗannan matsaloli ma al'ummarmu muka karantar da su, malam aikin da yake gabanku a wayarwa mutane da kai, kowa ya gane cewa cutar kambun baka da hasada da cutar aljani da sihiri, alƙur'ani da addu'ar manzon Allah sun wadatar. Ana amfani da magani to wasu babi ne Na lalurar da yake jikin mutum. Yanzu in aljani yana jikin mutum, firejen da aljani ya sa ma sai jininka ya hau. Qur'ani sai ya cire aljanin, sai a nemi maganin hawan jini. Tana tsananin ciwon mara, sai kuma aljani ya zo, sai ciwon maran ya ƙaru sakamakon firejen aljani. Yanzu aljanin ya fita, kowane irin magani na ciwon mara zai warkar da ita. Amma me yasa aka ce lallai a sa habbatu sauda? Me yasa aka ce zaitun? Me yasa aka ce qisl hindi? Saboda falala daga harshen Annabi Muhammad. Duk abin da manzon Allah ya ambata, tunda Allah ya ce fa in tudi'uhu tahtadu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To duk waɗannan dalilai malamai suka ce to duk abin da manzon Allah ya zo da shi wallahi fihi baraka, akwai albarka a ciki. Sai sa yanzu in ka je Maka, duk abin da ka ɗauko daga Maka, mun haɗu da wani mutum sai na ce masa ka sai ganyen magarya, sai ce haba malam, in rasa abin da nan so daga Maka sai ganyen magarya. Na ce ai garin mai albarka ne. Sai ce gaskiya ne. Za ka haɗa ganyen magaryan Maka da na Abuja? Akwai bambanci ko babu? Albarkan garin. Ko ruwan Zamzam da malamai suka yi bayani, manzo Allah da ya ce ma'u zamzama lima shuribala, annabi yakan ɗiba daga Makka ya kai Madina ya ba marasa lafiya. To a gurguje waɗannan abubuwa malamai sun tattauna, menene za ka yi kanka da iyalanka? Rigakafin aljani, rigakafin kambun baka, rigakafin hasada, rigakafin cutan da ba aljani ba, ba kambun baka ba. Sai cikin littafin Du'a min alkitabi was sunna ya ce wa hadhihi ta'awuzat wa da'awat wa ruqa yu'aliju biha min as-sihr wal ayn wa masul jan wa jami' al-amrad fa innaha ruqa jami'atun nafi'atun bi idhnillahi ta'ala. Kalmomi ya tattara ya ce duk waɗannan addu'a ne, tofi ne, kalmomi ne na neman tsari wadda aka haɗa su masu amfani, suna maganin aljani, kambun baka, hasada da kowane irin ciwon da bai alaka da aljani. Tunda manzon Allah ya yi jinya, an karanta masa addu'a, ya je ya samu mutum ya ce as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyak, Allah ya warkar da mutum. Aka ce to ko da cuta ce za a warke. Sai a samu ruwa mai kyau. Malamai sun kasu kashi biyu. Wani magabaci cikin mutanen kirki ya yi jinyar da an nemi magani an rasa, duk maganin da ya kamata an nema a rasa. Yana kwance sai mafarkin Annabi Muhammad. Sai manzo Allah ya ce masa ina ka mance kaza, ka mance Zamzam, ina ka mance ruwan sama, ina ka mance zaitun, ina ka mance zuma. Dama cikin littafin Shima'ilul Muhammadiyya an tambayi malamin me hukuncin mafarkin manzon Allah. Yace in ka san siffofin Annabi Muhammad a karatu kaga manzon Allah ya dace da siffofin da shari'a ya zo da shi, manzon Allah ka gani. Amma sai kaga mutum da ba gemu, kansa a kwalkwale, gajere da katon ido, ya ce shi manzon Allah ne, a shedan ka gani. Amma in ka san siffofin Annabi a shari'a to manzon Allah ka gani. Ina farkawa almajiransa suka ce in mun tafi sallah na magriba ba ma tunanin za mu dawo mu same shi a isha'i ya rasu. Ya ce sai ya ce a kawo masa ruwa na sama. Aka ce me dalili? Kun san su sahabbai, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ya ce Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an. Ya ce wannan dalili yasa ya ce a kawo masa ruwan sama. Na biyu ya ce a kawo masa ruwan Zamzam. Ya ce manzo Allah ya ce ma'u zamzama lima shuribala. Na uku ya ce a kawo masa zaitun. Annabi ya ce ku ci ƴaƴan ku shafa man, itaciya ce mai albarka, kuma Allah ya ce wattin wa zaitun. A kawo masa zuma, ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ta, ya ce fihi shifa'un linnas. Ya haɗa su waje ɗaya, sai ya ce ƙwaƙwalwarsa sai ta zo masa da me? Allah ya ce wani nazul min alquran ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu zalimina illa khasara. Sai amfani da kalmomin da malamai suka ce ta haɗa dukkan abin da za ka yi ruƙuya. Na farko isti'aza da basmala, na biyu Fatiha, na uku amanar ayatul kursiyu, amanar rasul, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, sai kuma me suratul kafirun, sai kuma me suratul ikhlasi, suratul falaki. Amma wasu malamai suna ganin cewa in ka zo wa min sharrin naffathati fil uqad, ka maimaita dan tawassuli da Allah ya kawo maka mafita abin da kake neman tsari. Wa min sharrin hasidin iza hasad min aljinnati wan nas, yana karantawa sai hada da Allahumma rabban nas da bismillahi arqi, yana gamawa ya sha.
Yana ajiye kofin yana alhamdulillah a take a lokacin. Almajiransa suka ce ya miƙe aka yi sallar asubahi da shi. Suka ce tun da ya sha maganin har ya mutu bai ciwo ba sai dai cutar ajali.